Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, zazzafan martanin Mannir Adamu Koza kan masu cewar ya mutu ranar Laraba amma sai Juma'a aka binne shi, to ku sani cewa sunna ce hakan, a cewar Mannir Adamu Koza. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, ana ta raɗe-raɗi kuma 'yan ahalus sunna suna ta martani kan cewar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya mutu tun ranar Laraba amma sai Juma'a za a ce za a binne shi, kuma bayan hakan ba daidai ba ne, a cewar 'yan izalan. Abin da ake so ga mamaci shine a yi gaggawar zuwa a binne shi, shine abin da ya dace. Sai dai yanzu Sheikh Munir Adamu Koza ya maganta akan haka, inda ya bayyana cewa to ku sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu ranar Litinin amma ba a binne shi ba sai ranar Laraba. Inda yanzu ya zazzafan martani kan masu sukar abin da aka yi a mutuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kan abubuwan da aka yi a mutuwar tasa, ga kuma martanin nasa, ku saurara.
Binne mamaci ba za ka raba duniya da wawaye ba. Ɗazu muna hanya sai na ga wani ya yi wani posting yana cewa wai Shehu ya yi wafati, amma shi ba wafati ya ce wajen da kasan su wawaye ne. Ya faɗi kalmar da suka saba faɗa, wai amma za a jinkirta ba a binne shi ba har gobe, bayan a sunna, kaji, a sunna jinkirta binne mamaci laifi ne. Ya ce sannan na biyu, wai za a binne shi a gida, shi ma a sunna binne mutum a gida laifi ne. Yan uwa, kun gane abin da muka daɗe muna faɗa muku cewa mutanen nan in sun ce sunna ba ta Annabi Muhammadu suke nufi ba? Wannan maganar yana yin ta kawai abin da ya tuna mun kenan. Muna ta faɗa cewa mutanen nan ba sunnar Annabi Muhammadu suke yi ba, wata sunna ce daban suke yi. Ana cewa a'a, ba haka ba. Amma wannan maganar ta tabbatar mana ba sunnar manzo Allah bace. Kun san dalili? Shehu ya yi wafati jiya cikin dare, za a yi fitirar shi gobe. Kwana nawa? Kwana 2. Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam yaushe ya wafati? Wace rana ya wafati? Ranar Litinin. Yaushe aka binne shi? Ranar Laraba. Kwana nawa? Da Allah, wannan ba sunna bace? Suna ce za a binne shehu a gida, wannan ba sunna bace. Manzo Allah shi ba a gida ba ma, a ɗaki. In sun ce ai inda za a binne shi ya zama cikin masallaci, sai mu ce a'a, shi na shaɗa rubuci ma a gefen masallaci ne. Wanda ya taɓa zuwa Madina zai tambaya ya gani, ya tuna ya gani. Wanda kuma bai taɓa zuwa bai tambaya. Inda liman yake tsayawa ya yi sallah, duk sahun da aka yi a bayan liman, kabarin manzo Allah ake kallo. A tsakiyar masallaci, gaban kibla, gaban kiblar duk mai sallah a Madina, Annabi Muhammadu ne a kwance. Idan ka ce ai shi manzon Allah, ai abin da yasa aka binne shi a nan, su annabawa duk inda suka yi wafati a nan ake binne su, haka ne aka samu riwaya kamar yadda sai na Abubakar ya faɗa, sai mu ce to mun ji kusa da shi Abubakar ne, shi ma sahabi duk inda ya mutu na ake binne shi. Me yasa aka ɗauko Abubakar daga ɗakin shi inda ya mutu, inda ya rasu, inda ya wafati, aka kawo shi ɗakin sai da Aisha jikin manzon Allah? Me yasa aka ɗauko sai na Umar daga inda ya wafati? Shi ɗin ma sai na Umar a nan ya wafati ne? A'a, ɗauko su aka yi aka saka a cikin masallaci. Da haka yau in kana zagin binne wani a masallaci, to faro daga sama in ka isa, kaga in zaka kwana a musulmi. Annabi Muhammad yana masallaci, sai na Bakar yana masallaci, sai na Umar yana masallaci. Ka gaya mun sunna in dai sunanta sunna, in ka cire ta Annabi, ta Abubakar da ta Umar, ta wata rage? Ta Ibn Taymiyyah kake so a yi? So daga alhamdulillah, wannan din ma da suka ɗauka a matsayin abin da za su riƙe, makamin da za su yaƙi yan uwa, to su sani Wannan shi yake ƙara tabbatar mana da wirasar su Shehu radiyallahu anhu da manzon Allah. Manzon Allah sai da ya kwana 2 sannan aka yi masa sutura. Bari mu shiga da Bauchi kwana 2 a cikin masallaci, wannan ma a gefen masallaci. Suna kuma gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya bar mu da waɗannan shugabanni masu albarka. Al'ummar musulmi, kwana nawa? Da Allah, wannan ba sunna ba ce? Suna ce za a binne Shehu a gida, wannan ba sunna ba ce. Manzo Allah shi ba a gida ba ma a ɗaki. In sun ce ai inda za a binne shi ya zama cikin masallaci, sai mu ce a'a, shi na shaɗa rubuci ma a gefen masallaci ne. Wanda ya taɓa zuwa Madina zai tambaya ya gani, ya tuna ya gani, wanda kuma bai taɓa zuwa bai tambaya. Inda liman yake tsayawa ya yi sallah, duk sahun da aka yi a bayan liman, kamar manzo Allah ake kallo. A tsakiyar masallaci, gaban kibla, gaban kibla, duk mai sallah a Madina Annabi Muhammadu ne ya kwance. Idan ka ce ai shi manzon Allah, ai abin da yasa aka binne shi a nan, su annabawa duk inda suka yi wafati a nan ake binne su, haka ne aka samu riwaya kamar yadda sai na Abubakar ya faɗa, sai mu ce to mun ji kusa da shi Abubakar ne, shi ma sahabi duk inda ya mutu na ake binne shi. Me yasa aka ɗauko Abubakar daga ɗakin shi inda ya mutu, inda ya rasu, inda ya wafati, aka kawo shi ɗakin sai da Aisha jikin manzon Allah? Me yasa aka ɗauko sai na Umar daga inda ya wafati? Shi ɗin ma sai na Umar a nan ya wafati ne? A'a, ɗauko su aka yi aka saka a cikin masallaci. Da haka yau in kana zagin binne wani a masallaci, to faro daga sama in ka isa, kaga in zaka kwana a musulmi. Annabi Muhammad yana masallaci, sai na Bakar yana masallaci, sai na Umar yana masallaci. Ka gaya min sunna in dai sunanta sunna, in ka cire ta Annabi, ta Abubakar da ta Umar, ta wata rage? Ta Ibn Taymiyyah kake so a yi? Saboda alhamdulillah, wannan ɗin ma da suka ɗauka a matsayin abin da za su riƙe makamin da za su yaƙi ‘yan uwa, to su sani wannan shi yake ƙara tabbatar mana da wirasar su Shehu radiyallahu anhu da manzon Allah. Manzon Allah sai da ya kwana 2 sannan aka yi masa sutura. Bari mu shiga da Bauchi kwana 2 a cikin masallaci, wannan ma a gefen masallaci. Saboda mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya bar mu da waɗannan shugabanni masu albarka. Al'ummar musulmi.
To wannan kenan. Kun dai ji zazzafan martanin Sheikh Munir Adamu Koza kan masu sukar abin da aka yi a mutuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchin. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin game da abin da ya furta ɗin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo sai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.